Gwargwad aka ce mawaddatan wa rahma, aka sanya ƙauna da soyayya da tausayi, sai aka ambaci ƙauna da tausayi. Ba yadda za a yi a samu farin ciki a rayuwar aure idan ba a samu ƙauna da tausayi ba. Kuma ba yadda za a yi a samu ƙaunar gaskiya ba tare da tausayi ba. Duk wanda bai tausayinka bai san ka, ko da ya rubuta littafi mujalladi 20 akan ƙaunar da yake maka. Hasali ma daga cikin alamomin ƙauna tausayi, daga cikin alamomin ƙauna tausayi. Shi yasa idan namiji ya ce yana son matarsa, to dole ne a samu tausayi, tausayi na magana, tausayi na mu'amala, tausayi na ciyarwa, tausayi na haƙuri. Kana tausayin ka ce kana son ta, amma baka bata abinci, baka kyautata mata, shafa labari shi ne. Din idan kana ƙaunarta, to aljihunka bai san sanda zai buɗe kanshi ba ma, saboda baka mallaki aljihunka a gaban matarka ba. Mun fahimta? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Fa'ida ta uku ita ce, daidai gwargwadon ƙauna da tausayi, daidai gwargwadon litaskunu ilaiha. Daidai gwargwadon ƙauna da tausayi, daidai gwargwadon farin ciki da natsuwar da ake samu. Shi yasa Allah ya ambaci as-sakina a kusa da abin nan almawadda war rahma.